Bonsoir chers téléspectateurs, très heureux de vous retrouver dans un nouveau numéro de la rubrique culture. Ce soir, nous sommes à la rencontre d'un artiste qui fait du dandali, ça fait partie de la culture bien sûr. La culture nigérienne, qui est l'homme, qu'est-ce qu'il fait dans sa vie artistique? Suivez plutôt.
Na yi kalaman baki ne zan taka daga bakina, ɗan uwa ka riƙe naka, kar ka yarda da zancena. Duniya yau ta canza, halinmu ne ya sauyi, babu ƙauye ba birnin ko ina a bala'i. Daga nai furcina za ku san zance na, wasu ɗan mazari ne ai da kun ji batuna. To mu tashi da nema, kar mu yarda mu kwana. In ka cimma rabonka ba ka cimma rabon wani.
Ne kalaman baki ne zan saka daga bakina. Ɗan uwa ka riƙe naka, za ka gamsu da zance na. Duniya yau ta canza, halin mu ne ya sauya. Babu ƙauye ba birnin ko ina a balaye. Daga nai furcina za ku san zance na. Wasu nazari ne ai da kun ji batuna. To mu tashi da nema, kar mu yarda mu kwana. In ka samu ka gode, ba ka cimma rabona. Gargaɗi ne nemo na don mu tashi da nema ne. Duniya yau ta canza, ai halin mu ya sauye. Bani ne yau in baka gishiri ga manda.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuna iya faɗi mun sunanku, sunan babanku, shekarar da aka haihe ku, wata kuma da rana, kuma ina aka haihe ku?
To sunana Musa Abubakar Haruna, donc wanda aka fi sani da Musa Yaro. Donc artiste nigérien ne wanda yake yin waƙoƙi na dandali, donc da kuma rawa ta dandali. Donc an haihe ni a garin Yamai, amma ni ɗan babana Bazabarme ne, mahaifiyata kuma Babuzuwa ce. Donc ni ɗan Hilinge ne, Hilinge garin Abala. Donc babana kuma Bazabarme ne, garin su shine akwai wani gari da ake ce ma Solai Tanka. Donc Musa Yaro dai jeune artiste ne, yana da shekara 24. Donc an haihe ni a watan 5, le 10, je peux le dire. Donc shekara dai ina so ya shiga cikin ta 25.
Kana iya ba mu tarihinka a taƙaice? Waƙa gado ka yi, iya maka daɗi ka shiga, ko akwai wani artiste da yake yin waƙan dan shi ne kai ko ka shiga waƙa? Waƙa ka fara avant rawa ko rawa ka fara har kana waƙa? Voilà.
To Musa Yaro dai in ce muku élève ne daga farko. Donc ni élève ne wanda har na yi troisième, na yi troisième, donc na yi ma première a nan École Famai. Donc waƙa ba gadonta ba ne na yi. Donc duka duka ma in si je peux le dire ban fi shekara guda da na fara waƙa ba. Sai dai ni marayi ne, ina rawa ne ta ɓangaren samariya samariya, gidan wasanni. Donc shi ne ina tsakan abubuwan ne don komai ana son ci gaba ciki ai ko. Donc to shi ne na ce to menene zan iya ƙirƙira wanda zai iya sa ba za a yi zahin manta da mutum ba. Don kana rawa zalla haka nan, duk yadda an kai ba kowa ba zai sanin ka, burin ka ba zai cika ba in ba waɗanda ke zakkuwa kallon ka ba. Dan baka zuwa ka yi rawa ka ɗauke shi ka kai shi télé a yaɗa duniya ta san ka. Donc ni burina shine yau ba na ga wani ba shi na yi ne abin ya birge ni, a'a, na ga wasu kuma maƙwabtanmu suna yi ne kuma à travers wannan an san ƙasar su ko ina. Donc na ga abin yana da ƙaranci sosai a ƙasar mu, kuma akwai mawaƙa waɗanda muke tare da su ina ganin suna yi. Donc sai na ce pourquoi pas moi, ni ma ya kamata a ce na shiga cikin jerin su, ko da dai wanda ya riga ka shiga sai ka yi hankuri nan za ka cimma. Donc Musa Yaro, akwai mutanen da suka bani shawarwari da dama kuma na fara waƙar. Akwai masu gidana, abokaina waɗanda muke tare da su, waɗanda ke suka riga ni cikin harkar. Donc su suka bani shawarwari, suka ce wannan rawa in ina so ta kai ni gaba, donc ya kamata a ce na fara haɗa da waƙa. Don saboda ita ce za ta sa cikin awowi ƙalilan da kuma watanni a san ka. Kuma na karɓi shawararsu, na fara, alhamdulillahi, petit à petit abin yana nan yana zuwa, alhamdulillahi. Donc mun ji dai ɗan takaitaccen tarihin Musa. Musa Yaro dai marayi ne wanda ya fara harkar waƙa Kuma waƙar ma ta cikin domaine kin dandalin soyayya. Donc shi ne bai da ƙarfi ƙasar mu sosai. Muka ce mu ma to donc ya kamata mu ma mu ɗan karkata. Amma duka dai mawaƙa dai mawaƙi sunan shi. Donc kowane cikin wani harka kana iya hidda sunan ƙasarka. Mu burin mu shine yau a san mu kuma a san ƙasar mu. Donc aka ce ba a san wanda da dalilin wanda za a sanin ƙasa ta ba kuwa, ba président ba ne kaɗai zai hidda sunan ƙasa ba. Mawaƙa, artiste, théâtre, kowa yana hidda sunan ƙasar shi. Donc mu burin mu ne shine yau a san da ƙasar mu ita ma tana da matasa kuma waɗanda suke da avenir cikin harkar. Donc abin da ya sa na shiga harkar waƙa kenan.
Ka san duk aikin da mutum yake yi, ba rasa matsalolin da mutum yake samu cikin aikin da yake. Waƙar da kake yi da ma rawar da kake, kana iya faɗi min matsalolin da ka gani tun da hwari zuwa yanzu, matsalolin da kake gani, kana iya faɗi min?
To donc, wanda na ce muku, duk harkar da ka fara sai ka samu matsala ciki. Donc matsalolin da na samu shine tun lokacin da ina wata ƙungiya ta mutunci, donc ta gidan Musa Fusi, ita ce na fara. Akwai wata waƙa ta troupe Mutunci, Mutunci Madara ne, shine na fara. To lokacin da na fara harkar, sai aka je aka ce mahaifana ai na lalace, ba ni da komi, sai kullum in tai samariya ina ta rawa ana biya na kaza kaza, na mai da kaina maroƙi da sauransu. Donc ha ta kai ga za mu yi balaguro mu tai Nigeria wajen wata wasa, je me souviens, na tai da sata, na tai na ɗauko takarduna, na je na kai za a yi balaguro da ni. Donc na samu matsaloli da dama dai, matsaloli waɗanda sun taɓa min zuciya ta har na so na bari. Kuma daga baya, wallahi summa tallahi, mahaifana da kansu suka ga lalle cewa abin da nake kawai dai ina son shi ne, ba dan ɓartaya ba ne nake son shi. Shine suka bar ni na ci gaba da harkokina. Kuma alhamdulillahi, wallahi kullum idan zan fita in je wajen aikina, sai sun sami addu'a, sai sun sami albarka. Donc ni na san abin da nake yi kuma na tsaya na kwatanta musu. Kuma alhamdulillahi, aka ce in kana yin abun kamar ba kai ba ne za ka yaba kanka. Donc mutanen da ke cikin gari ne idan sun fita ana yaba musu ɗansu, kuma ana faɗa musu irin ƙoƙarin ɗansu yayi, ana yi musu remerciement da irin abubuwan. Donc ni wata rana ban ma da labari, sai dai tsohuwa ko tsoho su kira ni su ce Allah ya ma albarka, kai dai ka riƙe gaskiyarka cikin ayyukanka kuma ka zamana kurum, dan akwai waɗanda suna so su ga kunyarka cikin harkokin. Donc in na ce haka nan kamar en global ne quoi harkar tamu. Donc shine mutum duk yadda kake sai ka samu matsala da farko, amma yanzu alhamdulillah, je suis bien tranquille, nake tare da mahaifana, mu da su normal muke, suna fahimta ta, ina fahimtar su.
Ja mu je mu saki hanya, mai biɗar kuɗi bai tsoron kunya, kai mai laya kiyaye shi mai zamani. Wani a titi yake samu, wani a ofis, ni ko da na yi rawa gari a taɓa, rufin asirin gida ne ƙofa, abin haushi ake yi wa jifa. Ashe ba maraya sai dai rago duniya, da ba kake gari tare da binni. Kai a keke ne ake samun wifi, ni ko wata bani shi zan ware.
A ganinka waƙa iya ci da mai shi?
Eh to wallahi duk abin da ka riƙe, akwai waƙa, akwai muna waƙa. Donc akwai waɗanda suna waƙa ne don saboda su yi suna. Akwai kuma waɗanda suna yi ne don saboda su samu abinci. Kuma akwai wasu suna yi ne don su zama star kawai haka nan. Donc su yi abin da suke so. Wallahi waƙa tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ba da kuɗi. Idan ka riƙe ta amma kuma ka riƙe gaskiyarka. Donc mawaƙi sai dai in ya mai da kanshi kamar kawai yana son abin ne don saboda suna. Amma waƙa wallahi idan ka riƙe ta za ta riƙe ka. Balle in kana da masoya wanda suke iya gayyata ka, for example gidan biki, kana da masoya waɗanda suke iya kiran ka kai musu waƙar siyasa, akwai waƙar anniversaire. Don mawaƙi abu ƙalilan ne waƙi zai ta wajen wasa guda, alhamdulillah shi tashi da 5 millions, 6 millions. Donc abu guda alhamdulillah kawai dai, amma da abu guda sai ka jira lokaci.
Komi da lokaci.
Komi da lokacin shi, kada ka shiga cikin abin ka ce kai hanzari za ka yi, il faut que ka cimma wanda ya shekara 10 ko shekara 5 cikin harkar kai da ka zaka yau. Donc ni Musa Yaro duka duka ban fi shekara guda da rabi da na fara waƙa ba wallahi. Donc ina nan ina bin abin sannu sannu. Na san in Allah ya yarda, in dai muna da rai da lafiya, akwai lokacin da dole dole sai an dama da mutum. Donc shine nake so kuma jeune kin duka, duk wanda ya san zaman banza ba aiki ba ne, kada ka rena aiki. Idan ka riƙe aiki, aiki zai riƙe ka. Donc shine abubuwan da muke so mu faɗa mutane da cewa waƙa sana'a ce. Kuma mawaƙi ba maroƙi ba ne. Ra'ayin shi yana birge ka ne ka kira shi ya ma aiki don ka biya shi. Donc kowa da inda abincin shi yake. Kowa inda abincin shi yake.
To dandali kake yi.
Dandali da musique moderne nigérienne da traditionnelle duk dai ana sa su cikin musique kin Niger. Wane bambanci ne akwai musique kin da in ka diba? Puisque tun da ma dandalin soyayya ai Niger aka fara ta ko? To, par rapport à dandalin soyayya, puisque kai dandali kake, mu ɗauki fannin dandali. Wane bambanci ne akwai dandali na da da yanzu? A ganinka an yi ci gaba ko baya ake yi?
Eh to, duk da ke ma ke jima cikin harkar, kuma ke san dandalin da, kuma ke san dandalin yanzu. Donc ni ban iya ce miki zan iya kwatanta miki bambancin da ke cikinsu, dan saboda duka duka ban fi shekara 7 cikin harkar ba. Ke ga kuma ban san dandalin da ba, amma dai na san kaɗan. Donc ban iya kwatanta miki da cewa gashi gashi, dan in na ce haka nan ƙarya zan yi miki. Amma ina jin labari dan ina bibiya harkar tun ban shiga cikin harkar ba. Dan bambancin da nake gani da na da da na yanzu shine gaskiya an samu ci gaba sosai cikin harkar dandali dai. Dandali an samu ci gaba, dan yanzu mawaƙanmu da marayanmu an san su. Sa'an nan sai ki ga in ana wani culture haka na harkar gwamnati, ba ɗan dandali an ka fiye sa cikin harkar ba. Donc wani abu le 18 décembre, in ana wani wasa haka, dan saboda ba a san su ba, ba a san abin da suke ba. Amma yanzu à travers les clips, donc kafin a sa waƙar wani mai wani harkar music, wallahi summa tallahi ana sa dandali guda biyar ko guda huɗu. Donc alhamdulillah, ci gaban da muka samu shine jeunes kinmu sun tashi sun yi aiki kuma sun kama abin, ba su yada al'adun ba. Sai dai kuma canjin da aka samu shine lokacin babu irin samariya samariyan nan da yawa. Akwai su amma ba haka ba sosai da sun kai yawa yanzu. Don ka yanzu da ka tashi dandali zaka kana iya zuwa cikin samari ka, akwai inda ake wasanni na nishaɗantarwa, a ta yi ka kalli wasan ka normal ka ta yi. Sa'annan kuma bai wuce samariya biyu ko guda su Jangwarzo nan ne ake wasannin. Don su ma sai cikin sati ana sa biyu, kwana biyu ko uku. To yanzu kullum ne, kullum ne ana entraîner mutane. Kuma alhamdulillah, ci gaban da aka samu yanzu kuma akwai ka'idodi da gare mu. In dai mutum zai shiga harkar dandalin, sai an ce an ga mahaifanka, an tambaye shi. Ko da yake ba fim ba ne wala, ko da ba yake ba fim ba ne, kuma ba waƙoƙi ba ne za ka yi. A'a, dole sai ka yi harka wanda ake ce ma solo ake ce mai na gidan samariya. Dole sai ka wahala cikin wannan. Donc wannan ma duka sai an tambaye mahaifanka sun yadda za ka yi kaza kai. Dan saboda tun matsalar da aka fara samu gare mu aka fara samun ta, sai aka ce to a tsaya. Irin wanga akwai yara masu talent, sont talentueux, amma kuma suna son harka amma mahaifansu ba sa so. To sai a tai a wayar da musu kai, kamar a buɗe musu ƙwaƙwalwa, a kwatanta musu yadda harkar take ciki. Cewa ce nan ka ɗauki responsibility, ko ɗan ɗanka ya ɓaci, ce nan matsalar mai gidan ne. Duk matsalar da ya samu matsalar mai gidan ka ne. Donc ni ci gaban da na ga an samu shine wallahi yanzu Nijar mun tashi muna nan ga aiki. Ta ɓannin dandali dai alhamdulillah ana nan ana ta ayyuka, ana ta ayyuka. Donc kuma lokacin babu studio da yawa. Yanzu akwai studio alhamdulillah. Sa'an nan in za ka yi waƙa ma sai ka wahala kana kai wata. Amma yanzu alhamdulillah ga studio nan ta ko ina, in kana da ma halinka kuma ka rubuta waƙar ka ta yi daidai, cikin ini kana iya yin waƙa biyu. To kun ga kuma harka suna ta progresser ne, suna ta progresser.
Kuna samun tallahi da Ministère de la Culture, surtout yanzu ana maganar renaissance culturelle?
To, alhamdulillah, na ji daɗin da kika yi min wannan tambayar. Donc muna da wata ƙungiya mai suna Arkan, Arkan Sauyi. Ni ƙarƙashin ƙungiyar nake. Donc masu gidanmu na cikin ƙungiyar sun tashi, sun yi faɗi ka tashi, sun yi faɗi ka tashi. A baya na ce miki, idan baki manta ba, na ce miki duk abin da kike yi dole sai ke wahala kafin ki cimma gaci. To akwai wata takarda da ake ce ma arrêté. To shekaran jiya ƙungiyar mu alhamdulillah ta samu arrêté kin ƙungiyar da nake ƙarƙashin ta Arkan. Kuma alhamdulillah mun fara samun taimako, an fara sanin mu ta ko ina, an fara yi mana takardu mu harkar dandali. Don ka mun samu takardun mu daidai da muke son su. Kuma alhamdulillah yanzu dai ina ganin in Allah ya yarda nan da zuwa gaba ministère tana sanin. Donc in Allah ya yarda muna zama ɗaya daga sahun mawaƙan da za a san da su. Don cikin mu akwai masu yin fim, akwai mawaƙa, akwai kuma makiɗa, sannan kuma akwai masu rawa. Donc ke ga mai girma da kanshi Bazoum ya sa mana takarda a hannun mu arrêté na cewa yanzu mun zan waɗanda aka san da su, aka san da zaman su. Donc Arkan Sauyi. Donc ƙungiya ce ta Nijar kamar Kannywood take. Na ce miki Kannywood, ai Nigeria akwai Kannywood, akwai Kannywood da Hollywood dukansu. To mu Arkan Sauyi Ita ce ƙungiyar mu wadda muke ƙarshen cikinta. Alhamdulillah, mun yi gwagwarmaya shekaru da shekaru, mun samu takardun mu yanzu. Alhamdulillah, Dieu merci. In Allah ya yarda, yanzu komai ya zo ƙarshe, za mu fara samun tallafi daga gwamnati bi iznillahi.
Kana iya faɗi mini ya ne zamanku da artiste saura, à part même masu yin dandalin soyayya, kamar masu yin orchestre, ya ne zamanku yake tare da su?
Nishaɗi har cikin zuciya. Binta Musa ni a raina.
To, alhamdulillahi, da yake mun san juna da su da dama duka artiste kin Niger, yalla daga masu yin rap kin, orchestre kin, duka guda guda ne yalla ban ce miki ba mu zauna tare da su ba, su kuma waɗanda ba sa nan. Amma alhamdulillah, duk wani wanda ke san yana orchestre, to wallahi muna haraka mutunci da shi, muna haraka girma da su, kuma duka ce sont nos grands frères. Don gaskiya suna ba mu girman mu, mu ma muna ba su girman su. Dan saboda yau in za mu soirée concert haka, in mun kai musu carte d'invitation, da gudu suke zakkuwa. To ke kuma babu wanda ya fi girman wannan. Ka kai ma mutum, kenan ya nuna cewa lalle kai ma artiste nigérien ne, duka mun zan uwa guda uba guda. Da dama jiya ma akwai wani artiste, Didoso Adams, donc ya kira ni, voilà, ya kira ni ya ce min: "Musa, abin da nake so, ina so mu yi wani collaboration ne da kai, harkar dandali da orchestre, mu yi soirée Dosso." Na ji daɗin sosai wannan magana tashi, na ji daɗin ta sosai. Wannan shine kenan zai nuna cewa babu bambanci tsakanin mu, mun zan uwa guda uba guda. Da dama nan les Tal National dukansu, duka muna da lambobin juna, muna kiran juna, muna zuwa ziyarar juna da dama cikin azumi ma duka muna rencontre da su. To ke ga wannan shine zai nuna cewa lalle akwai haɗin kai tsakaninmu dukansu. Yau babu wani ɗan Tal National wanda zaki ce ma Musa Yaro bai san ni ba. Dan saboda me? Dan saboda ina ba su girman su. Babu cikin Gumbe Star mun san juna da su da dama. Donc dukansu, wasu Shata, duka mun san juna. Muna zuwa ziyarar juna lokacin da ba mu aiki, muna zuwa wajen su, su ma lokacin da ba sa aiki suna zakkuwa nan Samaria. Kenan wannan shine zai nuna cewa lalle mun riƙe juna. Kuma alhamdulillah, in wani taimako ya fito daga gwamnati, su ma suna, in ba mu labari, suna taɓa mu, mu ji. To ke ga alhamdulillah, gaskiya artiste nigérien waɗanda dai muke tare da su, wallahi akwai haɗin kai. Kuma les rappeurs kin nan, duk abin da ya nuna cewa mutum na zakkuwa studio ka yayi voice, ya aza murya, kenan lalle bai yada ka ba. To da dama suna zakkuwa suna yi aiki, ana tare a ɗauki hotuna, a yi wasa da dariya, su tai su. Alhamdulillah, ba mu da matsala ta ɓangaren artiste. Alhamdulillah, wannan mun same shi.
Wane kira gare ka zuwa wanda suke dupliquer kin œuvre kinku, kamar masu satan œuvre kinku avant que ku huddo su, su je su yi dupliquer, yanzu sai su zo su saida abin da bai kai ya kawo ba? Wane kira ne gare ku?
Eh to, alhamdulillah, ko da yake ke san akwai wata ƙungiya ta BNDA mai kare mana mutuncin ayyukanmu da muke yi, amma duk da wannan BNDA ɗaya ba ta iya yin aikinta. Don duka muna da takardu a BNDA, kuma alhamdulillah sun san da zaman mu, amma BNDA ɗaya ba ta iya yin aikin. Idan kana son ci gaban ɗan uwanka, to kada ka bi da ka kuntata mai. Mutum ya sha wahala shi, ya ta ya rubuta waƙar shi, ya sha wahala, ya biɗo 'yan kuɗaɗen shi, ba ma aiki yake ba, ya ta ya biɗo 'yan kuɗaɗen shi, ya to ya biya kuɗin studio, ya biɗi kuɗin shi, ya ta ya yi composing son kin shi, ya hiddo shi normal. Kafin ya hiddo son kin, kai ka ta kai copie kin son kin ka saida ko kuma ka sake shi. To kaga kenan abin ya nuna cewa kamar kana so kai décourager shi ma ne. In wani ne wanda bai da zuciya, shi na iya décourager ya bar harkar. Donc ni kira na gare su shine, dan Allah, idan dai ba sa ba mu goyon baya 100 bisa 100, ba sa ƙaunar kayan mu, ka so naka kafin wani ya so shi, ba ka ɓata ba. Yau idan duk abin da kika yi, duk abin da kika yi, ni na zo na ɓata, duk abin da kika yi na zo na ɓata, kina iya décourager ki bar harkar. Ko kuma wani idan ya ga kina yi, shi ma sai shi bi ki. Donc kira na gare su shine, dan Allah mu yi respectan juna, mu so juna tsakani da Allah, kuma mu bi juna sau da ƙawa. Donc abin da kiran da gare ni shine, duka wani wanda yake ƙasar Nijar, in Bazabarme ne, in Hausawa ne, duka kar ka ce wai wanga ba culture kinka ba ne, kai ba ka jin Zabarmanci, ba ka ƙaunar Hausa, ko kuma kai Buzu ne, ba ka son Hausa. A'a, duka Nigérian ne, duka mu duka Nigérian ne. Mu za mu kama ma juna wata ƙasa ta so mu. Donc akwai mawaƙa da suka fidda sunan ƙasarsu da dama, da dama mawaƙa ne su suka sa aka san ƙasarsu. Donc mu burin mu ne wannan. Kira na gare shi ne, dan Allah a ba mu haɗin kai 100 bisa 100, si possible.
Ba dole ba ne kowa ya so ka, amma a kwatanta dai.
Yau da so na yi gamo, a zuci ni ne na yi babban rabo, 'yan mata.
Yau da so na yi gamo, a zuci ni ne na yi babban rabo, ɗan gata.
Fan kin ho, me zaka ce musu?
Eh to, fan abin da zan ce musu shine, abin da za su iya yi muna shine su daina zagin mu. Idan muka yi abin da ba na ƙwarai ba, muna aza lambobin mu ta harkar waƙoƙin mu, suna iya kiran mu su ba mu shawarwari. Sannan kuma a yi ta bibiyar kayan mu. Don ka muna ba dole sai ka to ka zamana gaban télé ba, ka ce sai an sa waƙar wani. A'a, wani shi na da inda ya sa waƙar shi inda kowa zai iya ganin ta, duniya dai za ta ganin ta. Da ka shiga YouTube ka sa sunan mutum, wannan shine ƙaruwar artiste. Donc ba dole sai ka to ka ce télé sun sa waƙa ka gani ba, ko kuma ka zaka ka ce dole sai an aika ma ta portable. Wannan shine ke kashe artiste.
Kuma su sai cassette ko CD na.
Voilà, ko kuma sai cassette, akwai inda ake sai da cassette cikin kasuwa irin wajen su Umar Mai Wadata da sun tai sai su ce a yi mutum sélection na cassette cikin CD, ka sa cikin motar ka, ka saurara duka, in akwai matsala ciki kana iya zakkuwa. Artiste ɗan Niger ne, babu inda muke, duk ayyukan mu cikin Niger muke su. Muna nan à votre disposition. In ka ga laihi ka to ka same mu har studio mu. In kana so ka ɓace mu, ka ɓace mu, ka ɓace mu, ka tai ka, amma ba ka kira mu ba mu san ka ba, ba mu san ka ba yau, ka sage ka same mu kai ta zagi, dan muna matsalo, muna shan wahala da wannan.
Ba gani ba artiste da yawa da ke girman kai gare ku.
Eh to, abin da mutane suke faɗa ce nan. Yau abin da mutane suke faɗa ce nan. Alhamdulillah da kika wannan maganar. Wallahi summa tallahi, ni lokacin da ban shiga artiste ba, wagga magana da kika faɗi, ni na yi multiplier ta. Ba girman kai ba, ca ne sun raina mutane ne. Ya zan yi, ina buƙatar ka, ina sauraron waƙarka daga safe sai dare, amma wai in rubuta ma message ka ƙi min répondre. Sai na shigo cikin harkar, sai na ga kai, wallahi mutanen ga, inda na san inda zan ganin wanda da na zaga, sai na tai na durƙusa ƙarƙashin shi na roƙe shi gafara ya yahe min. Dan saboda wallahi summa tallahi harkar ga wata irin harka ce wadda in ka shige ta, balle in dai Allah ya sa au moins kana da farin jinin ko kuma kana yin abin da mutane ke so. Wallahi, wallahi, c'est pas facile. Wallahi, dan ni yanzu cikin wayata jiya ma sai na so in sake puce. Dan saboda kuma na hakan nan na ga ban kyauta ma kaina ba. Masoyan ai dan saboda suna yi na ne suke na suna wajen 5000 et quelques messages. Eh to, magana ta ta ƙarshe ba kira ne zan yi.
To.
Kira ne zan yi. Na farko dai zan yi kira ga matasanmu. Matasanmu zan yi kira gare su. A tashi a nemi aiki. Zaman banza ba aiki ba ne. Kada ka rena aiki, duk yadda yake kada ka rena aiki. Kuma kada ka rena aikin wani. Donc mu muna harkar waƙa ne, kuma muna yin shi ne dan saboda muna so mu hidda ƙasar mu kunya in Allah ya yarda. Kuma muna so mu kai sunan ƙasar mu inda bata ma kai ba, tunda Allah ne ke iya kaiwa, amma in Allah ya yarda, Allah ya ce tashi in kama ma. Donc muna bisa wannan hanya. Donc kirana na biyu shine cewa waɗanda ke da, ba sai naka za ka taimaka ma ba. Kirana shine muna buƙatar taimako sosai, muna buƙatar taimako. Taimako, in na ce taimako, ba dole sai ka ɗauki kuɗi ka ba mutum ne ka taimaka mai ba. A'a, kana iya buɗe mai hanyar da zai iya gani, kana iya kiran shi ka ba shi waƙa, kana iya kiran shi ka sa shi cikin wani hanya, kuma kana yi mai addu'a. Wannan duka taimako ne. Kada ka zagi mutum, ka yi mai addu'a. Duk abin da ka ga cikin mutum, ka yi mai fatan Allah ya shirye shi ko kuma Allah ya ba shi sa'a cikin ayyukan shi. Donc kirana shine na ƙarshe. Ina godiya ga 'yan jarida waɗanda suka taimake ni, ko da yake akwai manager kina, shi zai ƙarasa. Sannan kuma ina kira ga al'ummar Nijar waɗanda adda, wallahi muna da buƙatar taimako. Akwai masoyanmu cikin jihohi, ƙauyuka da suke so mu taimaka musu wasanni, amma ba mu da hali, ba mu da moyen de déplacement. Donc na san duk yadda an kai Nigérian muna da haɗin kai wannan. Donc wani bai san matsalar ka ba ne, amma à travers vous muna ɗaga muryar mu sama mu roƙi alfarma ga mutane. Kuma ba naka ba za ka taimaka ma. Duk mun zan uwa guda, uba guda. Duk wanda ya taimake ka, kai ma kana iya taimakon wani gaba.
Insha Allah.
Taimaka ni in taimake ka ne. Donc kirana ce nan, muna buƙatar taimako, muna buƙatar taimako. Yannan kuma in mun tai neman wuri a ba mu mu yi clip, dan Allah a dinga ba mu. Kada mu je neman wuri mu yi déposer demande kin mu sai ta yi sati mun zaka a ce mana kai, ku ne kuka kaza ko? Wannan shine ke ba mu matsala sosai cikin ayyukanmu. Wajajen clip, yau in mun tallata wuri, ƙasar mu je muka tallata, akwai wanda yana Libye ya kai shekara 10 bai zaka Niger ba, amma à travers ton clip yana iya ganin wani hanya ko rond-point ko wani gida, ce kai Niger ne aka gyara haka.
Wannan duka yana cikin ɗaya daga gyaran ƙasa. Mu ma muna taimako fa. Amma shine taimako na, kira na shine taimako dai muke buƙata. Muna da buƙatar taimako. Mu da kanmu ba mu iya yin komai. Na gode sosai. Merci beaucoup, Adama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna iya faɗi mumu sunanku da aikin da kuke yi?
Wa alaikum salam. Sunana Zubairu Gado. Kuma aikina dai takamaimai wanda nake yi ni coiffeur ne. Kuma a harkar nan muna harkar fina-finai da waƙoƙi, kuma shine dai ayyukan da nake yi ne yanzu.
To, kace aikinka coiffeur ne kuma kana harka film da waƙa. Ga ka kai ne manager kin Musa Yaro. Kana iya faɗi mumu ya ne kuke aiki tare?
Eh, haka ne. Ni coiffeur ne kuma ina harkar fim da waƙa kuma ina manajan Musa. Saboda ayyukan mun rarraba su yadda ba su hawan juna kwa. Kowanne yana da lokacin da muke yin shi. Lokacin nashi ayyuka ina aje nawa in zo mu yi, da yake ayyukan nashi ba su hawa bisa nawa, saboda ba kullum muke yin su ba. Sai waɗanda ya zamana cewa ranar da za a yi nashi, ko ina da nawa ina ajiye su, saboda shi nashi zuwa jehi jehi suke zauwa.
To, ya ne aikinku yake tare? Babu matsaloli tun da ka fara aiki da shi, babu matsaloli da ya shiga tsakankaninku haka?
To, alhamdulillah, shi matsala dama duk garin zama tare, matsala tana da gida nata na kanta. To, amma muna saurin fahimtar juna, saboda matsala ana ɗan samu jehi jehi irin wadda ba a fahimci juna ba wurin yin aiki. Sai a ce an ce kaza za a yi, ce kaza za a yi, amma in muka zo muka zauna sai mu fahimci juna kai tsaye, sai a dawo kuma a ci gaba da aiki. Ana samun 'yan matsaloli, amma ba da yawa ba gaskiya.
Wane kira gare ka zuwa artiste? Parce que na sani manager da artiste, puisque manager, in an ce manager, mutum ne da shi yake nema ma artiste wani contrat, shi yake sa shi bisa hanya na kirki. Wane kira gare ka zuwa artiste da zai sa vraiment aikin da suke yi, su yi aiki mai kyau sosai? Tunda kana aiki mai kyau sosai, wannan yake sa kana samun contrat, kana samun marché.
Kiran da gare ni ga mawaƙa shine manaja gaskiya yana da mahimmanci a harkar waƙa. Saboda don in kana da manaja, wasu abubuwan ba ka ma da labarin su, sai dai ya zo ya ce maka ga abubuwa kaza sun shigo mu, muna so za mu yi kaza ko kuma kaza ya kamata a yi shi. Don in ka ce kai kaɗai za ka riƙe su, abun yana ma yawa a kai. Kuma ba lallai ka samu lokacin da za ka yi ayyuka yadda ya kamata ba. Amma in kana da manaja, yawancin duk jirganiyarka wasu abubuwa shi zai ɗauka su. Shi zai yi su game da neman aiki ko kuma in an samu aiki ya ya kamata a gudanar da shi kafin kai ka ƙarasa gurin. Kenan dole ni a shawarce abin da nake so in ce mawaƙa da kuma masu yin irin dai harkoki waɗannan, dole sai da manaja. Dan manaja gaskiya yana taka rawa sosai a harkar mawaƙi. Saboda akwai wahalhalu da yawa waɗanda dole kai kaɗai in ka ce za ka yi su, to ɗayan biyu ne, in ma aikin ya rushe, in ma kuma ka ta samun saɓani dai da mutane waɗanda kake ma aiki.
Ja mu je, ja mu je, ja mu je, ja mu je a saki hanya. Mai biɗar kuɗi bai tsoron kunya. Kai mai laya kiyaye shi mai zamani. Wani a titi yake samu, wani a ofis, ni ko da na yi rawa gari a taɓa.
Yana tsaraba kar da ka manta. Kwantar da hankalinki Nafisa, bai yiwu ma in manta. Ita ko baby na na tsaye tana kallon ƙanwata. Na buɗe murfin ƙofa na ce shigo har na kunna ta. Nafisa tana ta ɗago hannu har na kai gaban hangota. Tafiya ta yo nisa, kasuwa can ne muka dosa. Gani ga zaɓi na, zaune a mota ta.
Merci beaucoup, en espérant que l'émission vous a plu. Rubrique Culture, c'était avec Moussa Yaro et son manager. Je vous donne rendez-vous, Inch'Allah, s'il plaît à Dieu, semaine prochaine, même heure, même fréquence. Retenez, du côté de la caméra, l'homme s'appelle Habib Guissa. Du côté du montage, l'homme s'appelle Resta, le chauffeur Bacho. Portez-vous bien.
Adama anfaani na bone. Boro kaŋ na zaari sambu iri se, ay ne doŋ ga ga ɲa ciray mo ma daŋ.